أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan majalisi mai albarka, wanda jiya mun tattauna abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da muke so yau mu tattauna shine hanyoyi na rigakafi da kuma magunguna ƙarƙashin koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ƙarƙashin itatuwa waɗanda suka zo cikin nassin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wasu malamai suka yi ishara da su a ƙarƙashin babi na tajruba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah cikin ikonsa yau mun ɗan wuce lokaci, don yau mun kai wajen kusan 11. Abin da nake so mu tattauna a kai shine dangane da matsalolin da ya shafi cututtuka waɗanda Turawa na zamani suke ganin cewa an wuce tunaninsu ko kuma ba su da maganinsu. Shin waɗannan itatuwa, waɗannan cututtuka, akwai mahanga da mafita a wajen malamai na addinin Musulunci? Kamar yadda jiya na muku alkawari, alhamdulillah, babban abin da nake so mu magana a kai shine yau ina so za mu yi magana akan itaciyar nan mai albarka wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ta takarda na garanti. Ita ce itaciya na habbatus sauda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce ya ce mu riƙi wannan itaciya, ku sani babu wata cuta da wannan itaciya ba ta warkarwa sai cuta guda biyu. Sahabbai suka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa wace cuta ce? Yana ƙara speaker nan. Manzo Allah ya ce cuta guda biyu ne ba ta warkarwa, shine cuta na mutuwa da kuma tsufa. Ita wannan itaciya na habbatus sauda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye kira cewa tana warkar da kowane ciwo, cuta guda biyu ne ba ta warkarwa. Aka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani cuta ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cuta guda biyu ne ba ta warkarwa, shine mutuwa da kuma tsufa. Karkashin nan aka samu wani malami likita ana ce masa Ibn Bayda, ya ce ya gano magunguna guda 10 wanda habbatu sauda take warkarwa ƙarƙashin koyarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Ibn Bayda ya nasa bincike, sai aka samu likitoci na Turawa na zamani, amma ƙarƙashin bincike akan itatuwa wanda suke taimakawa ɗan adam wajen waraka ko kuma taimakawa ɗan adam wajen rigakafi, aka samu su ma sun goyi bayan bincike ta fuskan ilimi, babu hasada, suka ɗauko bayanai da dalilai da yawa waɗanda suke gwada cewa sun gano cututtukan da 'yan uwansu Turawa, musamman waɗanda suke da ƙarancin ilimin bincike, suke ƙuntata fahimta waje ɗaya, irin likitocinmu na zamani, suke hangan wata cuta su ware ta su ce ba ta da magani, amma mu manzon Allah ya ce babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Hata cutar HIV, hepatitis, diabetes, kidney da likitoci suka ce ba su da maganinta, sun faɗi gaskiya, iliminsu da bincikensu bai kai ba. Amma jahilai cikinsu, wawayen musulmai, ‘yan daban musulmai masu ta'addanci wa Annabi Muhammad, sai suke ƙaryata manzon Allah kai tsaye ko a kaikaice.
Kaji har likita yana cewa wai babu magani a cuta, kuma duk maganin da aka ce tana warkarwa wai ƙarya ne. Jahili zindiki. Wannan kuskure ne. In har annabi zai faɗi magana, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwa. Mu manzon Allah shine mai gidanmu, kai kuma Iblis da waɗancan mutanen su ne masu gidanka. Domin abin jama'a akwai cin rai ne, kaga musulmi ya samu cutar kanjamau, kaga musulmi likita ɗan uwansa wani ma dan yaudara ya tara gemu, wai yana raunana shi na cewa wai ba a warkewa, wai yana raunana shi na cewa wai cutar nan ba ta da magani. Alhalin tun kafin a halicci likitan da ya karantar da shi wannan ilimin, manzon Allah ya gabata ƙarƙashin nassi ya ce babu wani ciwo sai da magani. Jiya na baku labari a Bauchi an samu wasu mutane fasikai suna cewa masu cutar ba su yadda da man habbatu sauda ba, ba su yadda da habbatu sauda ba. In manzon Allah ya yadda da shi, ko ina mu ina ruwanmu da kai in baka yadda ba, kai waye kai? Sannan ba a gefe waɗannan likitoci da suke faɗa da hadisan manzon Allah, akwai fa bokaye da 'yan bori da suna tsafi, suna shan jini, suna kome, ba su taɓa cewa abin da suke kuskure ba ne. Kuma bilhassali masu wa'annan boka, wa'annan likitocin sukan iya zuwa wajen wa'annan bokayen neman wani magani, ko su je wajen malaman tsubbu su ce a je a zubar musu da jini. To manufan wannan da'awa da tafiya akan wannan da'awa shine wayarwa musulmi da kai akan cuta ba sai lallai wani ɓangare ne zai warkar da kai ba. Alƙur'ani da hadisin annabi da abin da fatawar manzon Allah ya zo zai warkar da kai. Kuma mu gamsu cewa ko ba mu sha man habbatu sauda ba, ko ba mu sha man zaitun ba, in muka sanya Allah zai warkar da mu, Allah yana da ikon warkar da mu ƙarƙashin fatawan annabi Muhammad. Mu samu ranmu cewa kuma Allah yana warkar da mutum gwargwadon niyyarsa, gwargwadon zaton da kai ma Allah, gwargwadon mustajaba warakar da zaka samu. Har shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce warkar da marasa lafiyan ku ta hanyar sadaka. Wani magabaci cikin mutanen kirki ya samu cuta. Da ya samu cuta wannan magabacin, amma sai ya samu matsala. Matsalar da ya samu shine Allah sai ya jarraba shi, yayi ta samun malamai ƴan uwansa yana cewa su masa addu'a, wani ƙurji ne ko cuta ya fito a fuskarsa, ya yi magani, ya yi magani, ya rasa. Wata rana yana kwance sai ya tuna hadisin annabi Muhammad cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku warkar da marasa lafiyanku da sadaka. Yace da ya tuna wannan sai ya sanya aka zo ƙofar gidansa aka tona masa rijiyan bohol, mana rami aka yi ta zuba ruwa. Da aka tara ruwan nan sai ya ce a sanarwa dukkan mutanen cikin garin da yake, duk wanda yake buƙatar ruwa ya sha ya yi amfani, ya zo ya yi amfani da shi sadaka fi sabilillahi. Yana fara ba da wannan fatawar sadakan, ana fara amfani da sadakan ba a kai wani lokaci ba, duk cutar da take jikinsa sai da Allah ya warkar da shi. Wata rana muna hira da Malam Tijjani Guruntum, wani malami ne a Bauchi. Muna tattaunawa kan wannan matsala ta hadisi. Yace min shi a cikin ɗalibai da jama'a wanda yake ba su shawarwari akan jinya, ya ce wallahi ya jarraba ba su fatawar shawarin su yi sadaka akan cuta, ya ce mutanen da suka warke bai san adadi ba. To sai dai gwargwadon sadakan gwargwadon tasirin kuma waraka. Babu yadda za a yi ki sadakar naira 25 ko naira 30 ki je ki ce kaza. A'a, ki nemi wani abu mai girma wanda jama'a da su amfana. Misali, in baki da ƙarfin yin bohol, sai ki ƙoƙari ki je ki tona rijiya. In baki da ƙoƙarin tona rijiya, sai ki je ki sayi janareto, sai ki nemi wani masallaci a garinku, sai ki kai da niyan sadaka. Allah, na yi wannan da niyan ka warkar da ni bisa cuta na. Da wannan kadai ana samun waraka akan kowane irin ciwo. Sannan na biyu, ana samun waraka ta hanyar addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu ya yi jinya, amma manzon Allah bai sha komai ba, manzon Allah bai shafa komai ba, sai Allah ya warkar da annabi Muhammad.
Lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ya samu Annabi Muhammad, ya ce, ya manzan Allah, baka da lafiya? Ƙala, sai manzan Allah ya ce, ban da lafiya. Sai ya ce, to zan maka tofi. Kalmar da ya gaya wa manzan Allah sai Allah ya warkar da annabi, shine masa tofi da lafazi na bismillahi arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfik. Sai Allah ya warkar da Annabi Muhammad. Matar annabi kuma ta ce babu wata cuta da take shiga gidan annabi face ya warkar da Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifa'an la yughadiru saqama. Wani ruwaya manzo Allah an zo jansa da majinyaci yakan ce dafa inda yake masa ciwo, ya ce bismillahi so uku, ya ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhaziru so bakwai. Waɗannan dalilai malamai suka ce ana iya warkewa da cuta ko ba a sha ba, ko ba a ci ba, ko ba a shafa ba, bisa nau'in addu'a ma za a warke. Haka tawakkali ga Allah, dogaro da Allah yana sanya bawa ya warke a cuta komai girman ciwo. Sai mataki na uku shine shan magani wanda ya dace da nassi. Idan manzon Allah zai ce ku sha kaza, ko manzon Allah zai ce ku shafa kaza, malaman musulunci suka ce duk wanda Allah ya bashi daman amfani da wannan ya sa ran Allah ya warkar da shi, saboda ya bi umarnin annabi. Wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Umarni na annabi, manzo Allah ya ce ku nemi magani, ko manzo Allah ya ce ku yi amfani da kaza. An samu abu guda biyu a lokaci ɗaya, ya bi umarnin manzon Allah na neman magani, ya bi umarnin annabi na cewa kaza yana warkar da kaza, ku sha, sai ya ɗauki abin da annabi ya faɗa sai ya sha. In aka samu cikakken yaƙini da aƙida da komawa ga Allah, wannan tabbas Allah sai ya warkar da shi, domin ya samu kalma biyu na nassi, ya samu ittaqillaha, ya samu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Nan Allah zai azarta shi ta hanyar da bai zata ba, shine sai waye gari bai da ciwo a jikinsa. To kamar su magunguna waɗanda suka zo cikin nassi, wadda malamai suka fi sha'awan kwaɗaitar mana har aka samu arna, ko da ke wani fasto ya ce su ba arna ba ne, su Ahlul kitabi ne, gaskiya ne. Saboda haka kamar yadda aka samu wasu daga cikin ma'abuta littafi, a Hausa kuma muna ce musu arna, a Larabci Ahlul kitabi ko da Turanci kuma Kirista, haka ne? Da Nufanci ba? Ha? A Turanci ne.
Nufanci ne.
Eh.
Nufanci aka ce, nufanci.
Da Nufanci. A Turanci ne wannan. To da Hausa dai arna.
Na'am.
Tayyib. Saboda haka a taƙaice, itaciyar habbatus sauda itaciya ce da Allah ya albarkace ta ta hanyoyi da yawa. Hanya ta farko, samun ta kai tsaye daga hannun Annabi Muhammad. Hanya ta biyu, amfani da ita bisa hanyar da ya dace. Misali, Ibn Bayda yana da fahimtar cewa idan mutum yana amfani da habbatus sauda ta hanyoyi kaza, ana samun waraka. Misali yanzu ki ɗauki cuta na al'ainu. Me ake kira al'ainu? Kambun baka. Ki ɗauki cuta na alhasad. Me ake nufi alhasad? Cutar hasada. Ki ɗauki cuta na mas. Me ake kira mas? Shine shafan aljani. Ki ɗauki cuta na asihir. Me ake kira sihiri? Shine wani ya amfani da aljani ko shaidani da nufin ya cutar da kai. To duk waɗannan abubuwan akwai hanyar da ake amfani da habbatus sauda kuma Allah ya warkar da mutum. Misalin Ibn Bayda yana ganin cewa duk mata wadda take matar aure ko kuma budurwa wacce bata taba aure ba ko kuma saurayi wanda bai taba aure ba, in zai lizamci, in zai yawan ɗaukan tsabar habbatus sauda yana sanyawa a cikin abincin da zai ci na safe, yana sanyawa a cikin abincin dare, yana sanyawa a cikin abin da zai sha, ya ce duk wata cuta wanda aljani yake sawa a jikin mutum Allah yana warkar da shi. Misali a nan shine sai ki samu cokalin habba, sai ki sanwan miyan gidanki, sai ki samu garin habbatus sauda, sai abincinki yayi kusan nuna sai ki zuba ya dahu da shi. Ibn Bayda Ya ce duk gidan da ake cin wannan, aljani baya tasiri, kuma cutan aljani baya illa a jikin wannan mutum. Saboda me dalilinsa? Faɗin Annabi cewa babu cutar da bata warkarwa sai cuta guda biyu, mutuwa da kuma tsufa. Har ila yau, akan abin da ya shafi kambin baka da kuma cutar hasada, duk mutumin da ya lizamci amfani da man habbatus sauda da man zaitun, duk da sun tafi cewa man zaitun in mace za ta ɗauke shi shi kaɗai ta dinga shafawa a gashinta da jikinta, na farko yana gyara fata, na biyu yana hana zuban gashi, na uku in man zaitun yana ratsa ramin gashin jikin mace, suka ce duk wani cutan kambin baka da cutar hasada Allah yana warkar da mutum. Har shi yasa ma wasu likitocin addini suke ganin cewa in aka samu mutum namiji ko mace wadda cutar aljani ya daɗe a jikinsa har yana so ya lalata kwakwalwarsa da tunani, ko kuma aljani ya hana ta aure, duk da muna yawan magana hana aure wani ɓangare ne, akwai matan da lokacinta ne bai ba, akwai matan da kuma kwaɗayi da buri take da shi. Kamar misali, wata ita tunaninta ta yi makaranta kaza, ta yi makaranta kaza, ko ta fito daga gida kaza, amma ba za ta auri miji ba sai mai irin kala kaza, sai mai kala kaza. An sha samun mace ta lissafa qualities da take so a jikin miji, ita kuma ba ta da shi. Akwai wanda ranar na ji tana faɗa, ta ce ita mijin ma sai wanda ya karanta kaza, wanda ya karanta kaza, sai wanda shekarunsa bai wuce kaza ba. Sannan kuma na biyu, a gari kaza take so ta zanna. Sannan na uku, ga irin kalan gidan da take so. Hatta bayan gida ma sai da ta faɗa, akwai wani abu a bayan gida da ake sa shi, me sunansa? Na? Me sunansa? An ce ba yanzu ado ya koma bayan gida, gaskiya ne? Da bayan gida da kicin ko? Me suna abu? Ha? Jakuza, ko kina da shi ne? Jakuzu, ta ce sai an samu wannan jakuzun. Sannan na uku, ta faɗi irin kalan abincin da take so, ta faɗi irin kalan biki. An ce min sai da ta lissafa kalan biki 18 ita kaɗai. Akwai waye fati, akwai waye night, akwai waye kaza, akwai ƙauyawa, akwai 'yan iska, akwai mahaukata, akwai duk ta yi ta lissafa abubuwan. To kun ga yanzu wannan dan bata samu miji ba, bai kamata a zargi aljani ba. Haka ne? Sannan na biyu, akwai kuma iyayen da su ne suke da buri akan 'ya'yan. Akwai matar da za ta ce na haifi 'ya kaza amma sai irin wane. Muna da irin wannan mahaukatan matan, sai ta ce ita yatta ba za ta auri wane ba sai irin wane. Wannan kuskure ne. Arziki da aihuwa da mutuwa yana hannun Allah. Kuma abin da ake buƙata shine ya ta sami inda za ta zauna, inda tafi ƙarfin abin da za ta ci, tafi ƙarfin abin da za ta sha. Kullum ina gaya wa mata, musamman matan Abuja, nakan ce rayuwar Abuja wani irin rayuwa ne, akwai jarabawa a ciki, da rayuwa na maraya. Duk mutumin da zai auri mace, wai lokacin da ya auri mace ya sa ran cewa wai sai ta yi aiki. In mijinki ya matsa miki sai kin yi aikin gwamnati, ko kika matsa wa mijinki sai kin yi aikin gwamnati, ki sani da cewa fa zai iya ɗauke wasu nauyin da Allah ya ɗora masa ya bar miki. Abin da ne nazari a Abuja shine, duk mutumin da zai aure a Abuja, ƙoƙarin sai aure wadda take da digiri. Yana aurenta kwana biyu zai ce ta samu aiki. Tana samun aikin nan, to ta ɗauke masa zani, ta ɗauke masa kuɗin ɗawainiyar hidiman bikin ‘yan uwanta, ta ɗauke masa wasu hidimomi, ta ɗauke masa recharge card in wayanta ya lalace, ta ɗauke, in tana so ta ɗan gyara ɗakinta, duk ta ɗauke masa. Sannan an kwana biyu zai yi ƙoƙari ya saya mata mota in sun fara aihuwa. In ya saya mata mota, ba ruwansa da kai yara makaranta, za ta kai yara makaranta kuma ta wuce aiki. Sannan bayan nan, in ce in kuɗin makarantar yara, ita za ta je ta biya kuɗin makarantar yara. Sannan hatta bill na NEPA da kuɗin rent na gidan da suke yi, ita za ta je ta biya. Sannan dan lalacewa irin waɗannan mazajen, Asabar da Lahadi yana kwanci, sallan azahar da la'asar ma baya yi, carry overs yake yi. Wai sai ya ce ita za ta je ta yi cefane. Wata rana ma har ya bata shawara, ya ce Wuse Market fa akwai tsada, me zai hana ba za ki zo Kwanan Dikko ba? Akwai arhan doya, akwai kayan miya, akwai kaza. Ta ɗauko mota tun daga Abuja fu ta zo ta yi cefane ta koma, ta zama baiwa. Automatically ta zamto wasted a cikin gidan. For the first, ‘ya'yanta ba su samu dangantaka da ita ba, saboda dole ta ɗauko mai girki, dole ta ɗauko mai abinci. Sannan kuma yaran nan, dole in yaranta ya zo firamare, Tunanin da za ta yi shine lokacin da yaron ta yake firamare, ta tafi aiki, ta dawo ta gaji, da mai gida za ta ji ko da 'ya'yanta za ta ji? Baki da lokacin mijinki. Shi kuma wannan ɗan hutun da kika bashi, kika ɗan ɗaga masa kafa, shikenan kin bashi key ne da security na neman mata a waje. Sata an safa nake baku.
Na'am.
Har ya samu hanyar neman mata a waje. Sannan bayan nan ‘ya'yanki ba samu kusanci da ke ba, yaronki na girma ko ‘yarki tana girma, sai ki ce to a cilla ta boarding school, wai ke ki samu hutu. Ba shakuwa da tausayawa. Tana gama boarding school sai ki ce a cilla ta tafi wata ƙasa ta je ta yi jami'a. An raina Sudan, ya ce ta je ta yi medicine a Sudan, ko a ce ta tafi Turkiya in akwai kuɗi fa kenan. In ba kuɗi kuma a ce to tafi Mahatma Gandhi University ta je ta karanta information technology a Ghana. Shi babu wahala, in ta hau Abuja tana zuwa ta shiga mota aka sauke ta a Seme boda, shikenan za ta yi crossing ɗin boda har ta je Ghana. In kuma haka bai ba, sai a ce to a kai ta Maryam Abacha, wani makaranta ne a nan Niger, ana karatu, 'yan Najeriya duk suna zuwa. To yarinyar ki ta tafi jami'a, ba dangantaka tsakaninki da ita, tana dawowa in uban lalatacce ne sai ce ta tafi Ingila ta yi masters. Kun ga babu shakuwa, babu tausayi. Sannan shi kuma baki saki hana shi neman mata ba. Lokacin da ya ga kuma kin fara weak, in ya nemi fatawa a wajen ma addini, mu ce to ka auri wacce tafi ta kyau da hali. Kuma wallahi wallahi ina gaya muku, irin waɗannan mazajen in suka gama amfani da ke, lokacin da yake buƙatar ƙarin aure sai ya ce zai raba gida, kuma baya so amaryan ta yi aiki. To me ribar ki? Rayuwanki gaba ɗaya ya ƙare a hanya, kafanki yayi faso, fuskanki yayi kore, yayi fari, dukkin lalace, jikinki ya fita daban da jikin mace, muryanki ya canza saboda yawan magana da maza. Yana saya miki mota. Na sha gaya wa maza, duk wanda ya saya wa matansa mota ya kashe aurensa. Dole ta yi saving ɗin number makanike, dole dole ta yi saving ɗin number makanike. Kuma kana zaune a gida ranar weekend za ta buga masa waya, makanike zai zo gidanka, ko sallama babu, ya ce a bashi key ya fita da motar. Me riban wannan rayuwa? Me zai hana ba za ki rufa wa kanki asiri ba? In za ki aiki, ki aiki na lalura wadda ba zai tsare wa musulunci mutunci. Mu ba mu ce mata ka su aikin gwamnati ba, amma irin rayuwar da ake a Abuja, da irin rayuwar da ake wasu sassa a Mina, da irin rayuwar da ake wasu sassa a Kaduna, da irin rayuwar da ake a Kano, da irin rayuwar da ake a Bauchi, ma'ana cikin maraya, wallahi ba mu ganin tsarin kyan wannan rayuwar. Kin yi nisa koyarwar firamare, kin yi nisa lecturing a jami'a, kin yi nisa wani aiki dai na asibiti. Sannan aikin asibitin ma ana samun kurakurai da barna, mace ta tafi dutin dare ta je ta dinga hira da wani, duk ana samu. Mun yi ta samun wannan case. To amma in matarka tana da tsoron Allah, matarka tana da aqida, to wallahi ko America ta tafi ba ka jin haufi. To amma dai ku sani cewa malamai da yawa sun ba da fatawa, duk matar da take aikin gwamnati to hukuncinta mu'allaka ce, kaman mace ce fa baiwa, ba lalle mijinta ya ɗauki nauyinta na hidimomi ba, saboda yanzu ta jima jikinta cewa ita ma za ta yi gwagwarmaya da shi wajen shiga da fita. Amma ni dai ina baki shawara, in kina aikin gwamnati ya ce zai aure ki, to ki ce masa to ka sani cewa ci na da sha na yana hannunka, amma kuɗin motan zuwa aiki wannan ni zan yi, abin da ya shafi aiki na ni zan yi, amma hatta komai da ka sani kuma ba zan kai yaranka makaranta ba. In ya yarda to, kuma sai an rubuta, saboda wani lokacin akan samu kurakurai. Dama mun gaya muku ba wai zallan maganan magani muke ba, matsala ce ta aƙida da shawara da nasiha kan addini. To ita habbatu sauda akan kambun baka ya ake amfani da ita? Ita habbatu sauda, malamai suka ce in kika ɗauki man zaitun, kamar da ɗazu muka yi magana a kai, man zaitun kaɗai, mutum yana shafa jikinsa da man zaitun, malaman musulunci suka ce duk wata cuta da take alaƙa da baki ko hasada ko sihir, in har man zaitun zai jika jiki ya jika gashi, aka samu asliyan aka karanta Ƙur'ani, faɗin manzon Allah ku ci 'ya'yan ku shafa, suka ce duk cutan kambun baka da ke jikin mutum yana tasiri, Allah yana raba mutum da shi. Kuma kambun baka Kuma man zaitun yana sa fata laushi, man zaitun yana sa gashi tsayi, man zaitun yana sa gashi duhu, man zaitun yana cirewa mace dandruff, man zaitun yana hana ƙwari zama akan mace. Wani ƙwaro ne fa zama akan mace? Ha? Akwai shi ko yanzu? Ha? Babu? Akwai ko? To a taƙaice ina da tasiri. Sannan kuma suka ce so da dama wani lokaci in ciwo a jikin namiji ko mace ya gagara, ya wahala, aka rasa yadda za a yi, to ga wani abu da malamai suka ce ake yi. Wace ce za ta fassara mana kalman asidir? Menene asidir? Ha? To idan kika samu asidir, kuna ji na? Yanzu misali, wannan shine sidir. Wannan shine mene? Ha? Wannan shine asidir. Shi wannan sidir, yanzu kina da mara lafiya namiji ko mace, wannan kina zargin akwai kambun baka, akwai hasada a jikinsa, abinda zaki na farko, sai ki ɗebi wannan sidir, sai ki samu kaman cokali 6, sai ki zuba a cikin kwano ko roba ko ƙwarya, duk abin da ya sawwaka. Sai ki kawo man zaitun, kuna ji na? Sai ki zuba man zaitun a ciki, sai ki sa hannu ki dama, sai ki kawo ruwa, sai ki zuba. In kika kawo ruwa, ya danganta, idan yanzu an samu cokali 6, za a iya samo man zaitun cokali 6. Idan aka zuba, sai a samu katon ƙwarya ko kwano, sai a zuba ruwa, ruwan da zai iya dama wannan me kenan? Wannan sidir ɗin. Kuna jina? Idan ya dama shi, sai ku samu marar lafiyan, sai ya cire kayansa tun daga gashin kanta har jikinta, ta samu waje duk sai ta shafe da wannan garin ganyen magaryan da kuma man zaitun ɗin da kuma ruwan da aka haɗa. Idan ta shafe jikinta, sai ta zo ta nemi waje ta zauna. Idan ta zo ta zauna, ke uwarta, ke yadda mata suna ruƙuya? Suna yi? Mata suna yi? Mata suna ruƙuya saboda ummina Aisha tana yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kalmar ruƙuya tofi ake kira. Idan mace ta shafe dukkan jikin, sai a zo a zauna kusa da marar lafiya, sai a karanta masa Alƙur'ani. Wasu ayoyi ne malamai suka ce fi tasiri wajen azabtarwa da halakarwa da wulakantarwa da cutarwa da wanda yake cutar da ɗan adam. Suka ce ayoyin suna nan, shi yasa malamin ya haɗa su a cikin littafin, yake cewa, ya ce wa hadhihi ta'awuzat wa da'watu war ruqa yu'aliju biha min as-sihr wal 'ayn wa mass al-jan wa jami' al-amrad, fa innaha ruqa jami'atun nafi'atun bi idhnillahi ta'ala. Yace waɗannan kalmomi ne na neman tsari da tofi da addu'a wadda suke warkar da cutar sihiri. Ashe yanzu waɗannan kalmomin da za mu faɗa, duk abin da ke damun ki, yake damun dan uwanki, zai warkar da cutar kambun maka da shafan aljani wa jami'il amrad, da kowane irin ciwo. Domin ya ce waɗannan tofi ne da addu'a masu amfani da aka hada da izinin Allah madaukakin sarki. To ku saurara ku ji kalma mafi girma. Malamai suka ce in ana karanta wa mutum, na farko ana so zaki karanta Fatiha tun daga farko har ƙarshe. Na biyu zaki karanta Ayatul Kursiyu tun daga farko har ƙarshe. Sai ki karanta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman tun daga farko har ƙarshe. Ana buƙatar ki karanta qul ya ayyuhal kafiruna su uku, falaki su uku, nasi su uku, sai kuma ki dawo ki karanta wannan kalma. Ana so ki karanta wannan addu'a su bakwai, ki yawaita karantawa. Ya zama mara lafiyan yana tsaye, yana zaune, kamar yanzu yadda malam yake, duk ta shafe jikinta, an gane ko? Sai ki kara kunnan.
Wasu malaman ma suka ce ko ɗa kike da shi yana so ya fi ƙarfinki ya kama shaye-shaye ko ya zama baya je, to wannan shi ya kamata ki masa. An gane? Ko da kina ganin kwakwalwar ɗanki yana so ya taɓo, sai ki zo kan kunnensa, bayan kin karanta sai ki ce masa as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Sai kin karanta masa su bakwai. Na biyu sai ki samu karanta masa Allahumma rabban nasi azhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Ki karanta masa a'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Sai ki karanta masa a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sai ki karanta masa a'udhu bi kalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Sai ki karanta masa a'udhu. Wannan addu'a da yanzu zan faɗa, malamai suka ce duk taurin kan aljani da girman kansa da rashin mutuncinsa, Allah yana wulaƙanta shi ta wannan. Yanzu kina da ya ko kina da ɗa, sai kika ga junnunta zai tashi, sai ki kama nan. Ina ne nan? Ina ne nan? Ina ne nan? Sai ki kama. In kika kama sai ki riƙe. In kika riƙe da ƙarfi, in na faɗi wannan addu'an ku faɗa. Akwai wanda take jin ciwon kai yanzu? Akwai? Babu? Akwai wanda take jin faɗuwan gaba? Akwai wanda take ji kamar ta ɗiba da gudu? A?
Na'am.
Akwai wanda take jin haushi na? Ji alamomi ne ai. Alamat ne na mas. A? Akwai wanda take jin tsoro na? A? Har masifan da na yi ɗazu ba ku ji tsoro na ba? A? Tana jin tsoro na? Ina take? To ku dafa kanta. In na faɗa ku faɗa. A'udhu bi kalimatin lahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Wala fajirun. Min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha, ma ya'ruju fiha, wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli, fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim. Rabbana wa rabba kulli shay'in faliqal habbi wan nawa wa munzila at-taurati wal injili wal qur'an. A'udhu bika min sharri kulli shay'in, min sharri kulli shay'in anta akhidhu bi nasiyatihi.
Anta akhidhun bi nasiyatihi.
Anta al-awwalu.
Anta al-awwalu.
Falaysa Qablaka shay'.
فليس. قبلك شيء.
Wa anta al-akhiru.
وأنت الآخر.
Falaysa.
فليس.
Ba'daka shay'.
بعدك شيء.
Wa anta az-zahiru.
وأنت الظاهر.
Falaysa fawqaka shay'.
فليس فوقك شيء.
Wa anta al-batinu.
وأنت الباطن.
Falaysa dunaka shay'.
فليس دونك شيء.
Bismillahi.
بسم الله.
Arqiq.
أرقيك.
Min kulli shay'in.
من كل شيء.
Yu'dhik.
يؤذيك.
Wa min sharri.
ومن شر.
Kulli nafsin.
كل نفس.
Aw aynin.
أو عين.
Hasidin.
حاسد.
Allahu.
الله.
Yashfik.
يشفيك.
Bismillahi.
بسم الله.
Arqiq.
أرقيك.
Bismillahi yubrik.
بسم الله يبريك.
Wa min kulli da'in yashfik.
ومن كل داء يشفيك.
Wa min sharri hasidin idha hasada.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Wa min sharri.
ومن شر.
Kulli.
كل.
Dhi ainin.
ذي عين.
Bismillahi arqiq.
بسم الله أرقيك.
Min kulli shay'in yu'dhik.
من كل شيء يؤذيك.
Wa min hasadi hasidin.
ومن حسد حاسد.
Wa min kulli dhi ainin.
ومن كل ذي عين.
Allahu yashfik.
الله يشفيك.
Waɗannan addu'o'in aka ce aljani, sihiri, kambun maka, hasada, cuta wadda ba ta alaƙa da aljani. Yanzu wanda take jin tsoro da ciwon kan ta daina ji? Idan mutum ya karanta, bayan an karanta wa marar lafiyan, sai a bar shi kimanin awa guda, sai a ce ya je ya samu ruwa a inda ba ƙazanta ya wanke dukkan wannan abun. Malamai suka ce duk cutar da ya ɓuya a jikin namiji ko mace aka yi wannan abin na sati ko kwana 3, insha Allah ko jini ne baya tsayawa mace ta yi amfani da shi, Allah zai dakatar da shi.